Alaikum salam. Na'am.
Na ce game da hukunci na tafiya aikin haji da umara.
Na'am. Na'am.
Na magana wanda ya shafi kamar tafiya da muharrami.
Na'am.
Ita ma umara hukuncin su ɗaya kamar yadda mai tafiya aikin haji da muharrami Mace ake da buƙata su yi.
Mace kenan. Eh. Ita ma umra haka. Eh, ai abin da malamai suke faɗa, hajji wanda mace ba za ta tafi ba, hajji na farilla, hajji na farilla wanda Allah ya farlanta wa kowa har mata, to mace ba za ta tafi ba sai da muharraminta, saboda duba da hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Akwai hadisi da manzo Allah yake cewa man kana tu'minu billahi wal yawmil akhir fala tusafirna yawmun wa laylatin illa ma'a zi mahramin. Wanda duk ta imani da Allah da manzo Allah da ranar lahira, to kai ta tafiyar wuni da kwana sai da muharraminta. To hajji ta farilla ta farko daman ita ce, ita wannan hajjin ta farilla ta farko, ita ma ita kanta hajjin ta farilla ta farko ita ce mace ba za ta ba sai da muharraminta. An samu saɓani a mujtahidai a wajen Imamu Shafi'i da shi da Imamu Ahmad, hajjin ta farilla ta farko lallai sai da zu muharramin. Idan ba zu muharramin ɗinta, kusan hajjin za ta iya saraya da kanta. Amma Imamu Malik da Imamu Shafi'i su a wurinsu idan aka samu ayari, amintaccen ayari da za a iya tafiya tare da wannan mata, za ta iya tafiya tare da su, ko ba zuma haramin za ta iya sa su. Ayari na mata wanda suna da masu jagora, ko ayari na mutane ne amma tare da mata a cikinsu, to za a iya haɗa su a ciki. Haji kenan na farko na farilla. Amma ba haji na farilla ba na farko, daman wancan wanda ba na farilla ba, wannan ba wanda ya saba da jibu daidai, dole sai da zuma harami za ta tafi ko da ayari, inda ta riga ta soke farilla sai da ayari. Za mu ji a gaba akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo za a tafi yaƙi, manzo Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, an farla an sa mun zan tafi jihadi gari kaza, kuma ga matata can ta riga ta yi niyya aikin hajji za ta tafi. Sai manzo Allah ce ka bar jihadin ka tafi haji ku yi da matarka, saboda shine zuma haramin. Ina daga wanda suka ce sai da zuma haramin, irin wayannan hadisin da su zuwa kan hujja, ba zancen ma fa umra ba. Eh, za mu zancen umra wannan wajibi sai da zuma haramin ɗinta. Kuma malamai suna faɗan zaman saboda fitina ta irin wannan, ai yanzu zamani ne ya kai kusan wata gaskiya sai ga tana nauyin a faɗa, malamai ma suna jin tsoron faɗan gaskiya. Ba wanda ya ce mace ta zuwa umra, ai mace tana ɗakin ta kawai, haka Allah ya kisu. Sai da na Saudatu aka ce ta fito su tafi aikin haji, sai na Umar ta fito ta ce hajjin mu, manzo Allah ya ce mi hajjin mu a ɗakin mazajen mu. Ba ta manzo Allah ba ta fita ba aikin hajjin ne ba na farilla ta sauƙi. To yanzu abin ne ƙarshen zamani ya zo sai da.